Wa alihi wasallam da sahabbansa da matayensa tsarkaka da tabi'ai. Hudubar mu ta yau tana bayani ne dangane da matsayin malamai, malaman addinin musulunci nake nuhi, da kuma haƙƙinsu a musulunci ko kuma haƙƙoƙinsu, da kuma matsayin da shari'a ta yi wa mabiyansu daidai lokacin da su malaman suka yi ba daidai ba. Ya ku musulmi, Allah madaukakin sarki ya samu kowace al'umma filoli da za su tallabe ta. Mafi girman filolin da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take da su, babbar kariyarta shine littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan malaman da suke karantar da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman nan su suke dakon ilimin Allah, suke dakon ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka gadi annabawa wajen yin da'awa da karantarwa da kuma wato yin bayani ingantacce aqida wanda manzon Allah da sahabbansa suka bar ma al'umma. Suke ƙoƙari wajen kiyaye sunnan manzon Allah da mayar da martani ga 'yan bid'a da ma'abuta bata, saboda malamai ne wanda a cikin ɗemuwa yake gane hanya ta gari ya bita, saboda malamai ne jahili yake gane addininsa, saboda malamai ne wanda ya laifi yake dawowa ya tuba ma Allah madaukakin sarki. Saboda wannan daraja da malamai suke da ita, sai Allah ya daga matsayinsu a cikin littafi ne, matsayin da ba wani wanda ya kai su banda annabawa da manzanni. Allah madaukakin sarki yake cewa shahidallahu, Allah ya shaida, annahu, yadda lamari yake, la ilaha, ba abin bauta da cancanta, illa huwa, sai shi, wal mala'ikatu, mala'iku sun yi wannan shaida, inji Allah, wa ulul ilmi, malamai ma sun yi wannan shaida, qa'imun, Allah tsaye yake, bil qist, da adalci. Wanda ba malami ba sai dai kuma bi malamai, sai malamai su tabbatar da shaidar shi, saboda su Allah ya tabbatar da tasu shaida. Ya ku yan uwa, mu kalli yadda Allah ya hada shaidarsa da shaidan mala'iku da kuma shaidan malamai. Wannan yana nuna girman malamai da matsayinsu. A wata aya Ubangiji yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Allah yana daga darajar masu imani daga cikin ku waɗanda an ka baiwa ilimi, ya ba su darajoji daban-daban, ɓangaren rayuwa daban-daban. Imam al-Qurtubi yake cewa a wannan aya akwai dalili karara mai nuna falalar ilimi da kuma matsayin da Allah ya ba malamai. A wata aya Ubangiji yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Shin masu ilimi da jahilai ɗaya ne? Ba za su zama ɗai ba a wurin Allah, ba za su zama ɗai ba a nan duniya, har a lahira ba za su zama ɗai ba. Kai, ba haka ba, Allah madaukakin sarki ya yi wa mutane umarni cewa su koma ma malamai duk lokacin da lamari ya rikice musu. Haka ya ce fasalu ahlal dhikri, ku riƙa tambayin masu Qur'ani da sunna, in kuntum la ta'lamuna, in ba ku da ilimin abin da za ku yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana falalan malamai a cikin hadisai masu yawa. Na daga cikin hadisin Muawiya dan Sufyan, Allah ya kara masa yadda, ya ce annabi ya ce duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi to zai ba shi fahimta a cikin addini, ma'ana ya zama yana da basira wajen fahimtar Qur'ani da hadisi. Duk wanda kuka gani a hakan, to Allah yana nufin shi da alkhairi. Abu Darda ya ruwaito hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa malamai su ne magadan annabawa. Da haka duk inda babu annabawa aka samu malamai, to shikenan suna zama makwahinsu. To yanzu babu annabawa gaba ɗaya, ƙofar annabta tuni an ruhe ta tun daga bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanzu ya wayan ragewa suna tsakanin bayu da Allah su ne malamai. Sai annabi ya ƙara mana bayani, ya ce waɗannan malaman ko annabawan ba su gadar da dukiya ba, ba wata dirhami ko dinari da sun ka gadar. Abinda sun ka gadar shine ilimi. Haka duk wanda ya zama malami, lalle ya samu babban rabo, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Abi Umama ya ruwaito hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, in ji Abi Umama, fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum. Bambancin malami wanda rako ne a wurin ibada, banda farilla babu abin da ya kai, da kuma wanda ba malami ba amma ga ibada, ga ta farilla ga ta nafila, to bambancin da a tsakanin su kaman bambanci na ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wanda a ƙarami daga cikin ku. Ma'ana shi wanda an malami ko da baya ibada yana da matsayi irin nawa. Wanda an mai ibada, in ka auna shi dangane da malami, to yana da matsayin wanda a ƙarami daga cikin ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da kansa da mala'iku da duk waɗanda suke sama da waɗanda suke ƙasa, kai hatta da tururuwa a cikin raminta, hatta da kihi a cikin ruwa, suna addu'a ta Alasan barka ga mai sanar da mutane alkhairi. Ba ga malamai ba ƙananan mutane ba ne a wurin Allah da wurin mala'iku da ma wurin ƙwarin daji. Imam Malik yake cewa a duk da wannan matsayi da malamai suke da shi, kar ka ɗauka cewa su masumai ne, ba su yin kuskure, kamar yadda da dama daga cikin al'umma mu suke ɗauka. Da dama daga cikin al'umma mu sun ɗauki malamai bai kamata su yi kuskure ba, in ko sun kai kuskure sai kaga sun bar su. To wannan tunani ne na Shi'a. 'Yan Shi'a sun ɗauki sabon manzon Allah da iyalin manzon Allah ba sa kuskure. Duk wani sahabi da an ce yayi kuskure, to kuma sai su aje shi. To wannan tunanin ya shigo ga aqida ahli sunna wal jama'a, sun ɗauki malaman su matsayin waɗanda ba su kuskure, masumai. Ba ka duk malamin da yayi kuskure sai kaji ana suka ce kuma ana aje shi, an daina tahiya da shi. Wannan ba daidai ba ne. Imam Malik yake cewa kowa ana karɓan maganarsa in ta yi daidai da ta Allah da manzon Allah, kuma ana iya mayar da ita in ba ta yi daidai da ta Allah da manzon Allah ba. Sai ba manzon Allah shi kaɗai ne yake karɓan maganganunsa ba tare da bincike ba. Haka Imam Shafi yake cewa aballahu an yakuna al-kalamu illa bi kitabi. Allah ya ƙi kamala ta kasance ga kowa, hatta da malaman sai an samu nakasu tattare da su. Littafin Allah kaɗai ne Allah ya ce kamili ne, babu nakasu a ciki ne. Don haka bai kamata mu ɗaga malamanmu ba a matsayin da ba nasu ba, kamar yadda bai kamata mu ta iya ƙoƙarinmu ba wajen kayan musu da mutunci lokacin da sun kai ba daidai ba. Ya ku bayan Allah, yana cikin jarabawa da aka yi wannan al'umma, za ka ga su daga cikin mutane ba su kallon ilimin malami, ba su kallon ƙoƙarin da yake wajen da'awa, ba su kallon ƙoƙarin da yake wajen karantarwa, ba su kallon ƙoƙarin da yake wajen amfanar da al'ummar musulmi da musulunci baki ɗaya. Sai dai suna nan suna dakon shi, duk lokacin da ya ba daidai ba, ko da so guda ne, to kuma za su fallasa shi. Ba wai ba daidai ba, ko da abin da ya yi Allah bai hana wannan abin ba, manzo Allah bai hana wannan abin ba, amma ya keta al'ada, ko kuma a'a, ya saba matsarin shi wannan mutum da yake gani wannan malami ya yi abin ba daidai ba ne a wani shi tsari, bai da aya, bai da hadisi, sai kaga yana suka wannan malami. Na daga cikin dan suka ga malami, ya sa wasu tufafi mai kyau, ko ya sai mota, ko ya gina gida, ko yana cin abinci mai kima, ko Allah ya yalwata masa arziki, sai kaga wannan sun sa shi dalili na zagi wannan malami. Ina cikin tahiyya sai da haɗu da wasu matasa guda biyu. Abin da kawo min da kunne na, ɗaya yana cewa Malam Kabiru Gombe ma malami ba ne. Kaga akwai tunka da walwala a cikin maganar. Malam Kabiru Gombe ba malami ba ne. Sai ɗayan daga cikin su ya ce, don me zaka cewa haka ne? Sai ce, baka ganin tuwahin da yake sawa? Malami ne sa waɗannan tuwahi? Ka ji dalilin shi na sukan Malam Kabiru Gombe. To ba waɗannan matasan ba, da dama daga cikin al'ummar mu haka suke. Idan su suna kan malamai, ba su ganin abin su na daidai, amma duk lokacin da sun kaga sun yi wani abu, ko da ba na kuskure ba ne, a su a wurin su suna ganin ba haka malami ya kamata ya kasance ba, to za su soke shi, kuma za su yi tallar wannan suka, kuma za su ƙyale wannan malami sanadiyar wannan kuskure. Bayan Allah, wannan babu adalci a ciki. Adalcin da Allah ya umarni da yin shi, wannan zalunci ne kuma mummunan zato ne. Allah ya yi kira ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ishtanibu kathiran min adh-dhann, ya ku masu imani, ku bar maganan mafi yawan zato. Inna ba'd adh-dhanni ithmun, sashen zato zunubi ne. Wala tajassasu, kada ku riƙa binciken ayyukan mutane waɗanda ba daidai ba. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashen su riƙa tsegumin sashe da gigaransu. Allah ya yi umarni a nisanci mummunan zato, ya yi hani daga binciken laifukan mutane, ya haramta gigara. Duk wannan ana ma malamai su, kuma su ne kan gaba cikin wannan haramci da ya ga uku a kansu. Ya ku mummunai, lalle musulunci da kuke gani bai hana yin kawa ba, bai hana a sai abin hawa mai kyau ba, bai hana a sai gida mai yalwa ba mai kyau ba, bai hana malami yayi abin da duk ya halatta ga wani malami ba, in dai malami ya samu wannan ta hanyar halal, in dai kuma abin da zai yi ya kuɓuta daga yin banna ko girman kai. Allah da kansa yake cewa ka gaya musu, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi, wa hana mutane su sa kawar Allah da ya fitar domin bayinsa, wa tayyibati min rizq, wa hana su ci dadada. Har ma cikin ayar sai Allah ya ce, ka ce qul ya lil ladina amanu fil hayati dunya, ai duniya a nan duniya ma ta masu imani ce.
Duk abin da Allah ya na ƙawa an yi su ne don masu imani. Kai da ba mai imanin ba, kana bin masu imani ne a baya. Sai Allah ya ce khalisatan lahum ya khalisatan yawmal qiyama, ran tashi alqiyama su kaɗai suke da. Don haka wato kawa wurin malami da cin abinci mai daɗi da saya abin hawa kyakkyawa da abin da ya kama da wannan, Allah ne ya halatta masa, sai da ya kiyaye kada ya yi almubazzaranci a ciki, kada garin neman wannan abin ya ci abin da yake haramun. Abdullahi dan Mas'udin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah jamilun, Allah ba kazami ba ne, mai kawa ne, mai tsafta ne, yuhibbul jamal, yana son kawa, yana son tsafta. Alkibru, kawa daban, girman kai daban. Abinda a girman kai batarul haq wa ghamdun nas, in gaskiya da wulaƙanta mutane, wannan shine girman kai. Don haka ba aibi ba ne idan malami ya saka wato kayayyaki kyawawa, ba aibi ba ne idan malami ya kula da tsaftarsa, ba aibi ba ne idan Allah ya yalwata ma malami, ba aibi ba ne idan malami ya ci abinci mai daɗi. Aibi yana cikin girman kai da takama da kuri da cin abin da yake haramu. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai in gayu a cikin su, akwai mawadata a cikin su, amma sashin su ba su aibata su ba. Abin da suke lura ayyukan su na gari da wanda suka yi karantar da al'umma da abin da ya kama da su. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin babban musiba yau malamai ne ake talla a kafafen sada zumunta na zamani da Facebook, WhatsApp ne da sauransu, ana tallan malamai, ana tallan hotunansu, ana sukansu, ana musu izgili, ana yada abubuwan da suka yi waɗanda ba daidai ba, saboda sun sa kyawawan kaya ko kuma sun yi wani kuskure na daban ko sun yi wani abu wanda al'umma suke ganin ba daidai ba. Wannan ba ɗabi'ar musulmai ba ce, bal yana daga cikin dalilan da ke sa zukatan bayu su lalace, yana daga cikin dalilan da ke sa ƙimar ilimi ta zube, yana daga cikin dalilan da ke sa jahilai su riƙa yajin rai akan harkar addini, saboda an ƙyale malamai waɗanda za a yi da su yanzu kuma sai su zamo jahilai. Alhafiz Ibn Asakir yake cewa ya kai ɗan uwana, ka sani wallahi naman malamai yana da guba. Masu gigaran malamai suna cin nama ne mai guba, kuma al'adar Allah ga waɗanda suke cin zarafin malamai sananna ce, mana Allah zai kama su ya sauka musu da abin da ba su talauci ko rashin lafiya ko tsoro ko tashin hankali. Don haka idan malami ya yi kuskure, ba an ce malami ba su ba ne, ba asumi ba ne, yana kuskure, to sai ku yi ƙoƙarin nuna masa abin da ya ba daidai ba ne ta hanyar ilimi da adalci da ladabi, ba wai ta yaɗa shi ba da zaginsa da shammatarsa. Ya ku yan uwa musulmi, lalle malamanmu suna da haƙƙi a kanmu. Na daga cikin haƙƙinsu a kanmu, ba wai don gangan jikinsu ba, a'a, sai don abin da suke ɗauke da shi na gadon annabawa. Na daga cikin haƙƙinsu a kanmu mu so su don Allah, mu nuna musu soyayya, mu girmama su, mu darajanta su, mu yi musu addu'a in suna karantarwa, mu fa'idanta daga abin da suke karantarwa, kuma lalle ne mu kare daga mutuncinsu. Duk inda aka zauna ana cin mutuncin malamanmu, yana daga cikin haƙƙinsu a kanmu mu yi tsaye sai an kare musu wannan mutunci. Kada mu auka kuma kada mu kutsa cikin abin da sun kai ba daidai ba. Allah madan sarki yake cewa masu imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya, ku yi wa shugabanninku biyayya. Malamai masu tafsiri sun yi ijtima'i ko sun yi ijma'i akan cewa malamai suna cikin shugabanni a ɓangaren addini. Yana daga cikin abin da ke ɓata rai, da yawa daga cikin mutane yau ba su san kiman malamai ba, ba su san haƙoƙinsu ba, sai ka iske abin da ma ake ɗauka ana ba malamai matsayin a taimaka musu ba su da yawa. Kuma daidai lokacin da su masu dukiyar suke kashe kuɗaɗensu a wurin da amfanin bai kai ƙimar abin da za su ba, abin da amfanin da za su samu ba in san ɗauka sun ba malamai. Akwai wani bawan Allah, matar shi take bayani, mai kuɗi ne, sai fitar da zakka a nan namu yanki, sai ya ba abokai ne da yan uwa ne da dangi ne miliyan ɗaya ɗaya, saboda yana da kuɗi da yawa. Sai ɗauko ₦30,000, sai ya ce ga wannan 30,000 a kai ma malam. Sai mata ta ce malam ba malami na malamin ka a bashi 30,000. Sai ce ke an ba su kuɗi da yawa lalacewa su. Haka kuma idan malami ya matsu saboda rashin harkar yi ya kai zuwa ga roƙo ko yadda ne a taimaka masa, sai ka ga waɗannan mutanen su suke zargi ne, suna cin mutuncinsa, suna aibata shi saboda ƙarancin adalci.
Babu ko kwankwanto, roƙon mutane in dai ba tare da lalura ba wadda ta kai ta kawo bai halatta a shari'a ga malamai ko wa'yansunsu. Amma ya ku sani, ya ku bayan Allah, malamanmu sun shagaltar da lokutansu da shekarunsu da yi wa addini hidima da karantar da ku da yaɗa ilimi da adawa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Ashe haƙƙin su ne akan al'umma su taimaka musu kan abin da za su yi maganin wahalhalunsu na yau da kullum, aƙallan abinci, aƙallan sutura, aƙallan samun abin hawa, aƙallan abubuwan da suke dole na yau da kullum. Domin me? Don su samu damar keɓancewa domin amfanar da al'ummar musulmi da yi musu hidima. Yana daga cikin wato ciyar da dukiya wanda ya dace, ciyar da dukiya akan malamai waɗanda annan Ubangiji subhanahu wataala. Domin ɗauka a ba malamai ba wai ihsani ba ne kaɗai ka ɗauka ka ba wani mutum game gari. A'a, ka taimaka ne akan tsare addinin Allah, ka taimaka ne akan yada addinin Allah, ka taimaka ne akan wanzuwar hasken sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka gani na malami ya sha bamban da waninsa. Gidan malami ba irin gidan kowa ba ne, domin gida ne wanda ake bincike ya za a bauta ma Allah a yada ma al'umma. Wayan malami ba irin waya kowa bace, waya ce da ake binciken me Allah ya ce, mi manzon Allah ya ce, mafi yawancin lokuta. Haka abin hawan malami ba irin na kowa ba ne, abin hawa ne da ake hawa domin a je da awa can, a yada ilimi a can, a yi sulhu a can, a je a yi sallar gawa da abin da ya kama da shi. Don haka dukkan abin da ka taimaka ma malami a kai ya samu ya mallaka, ka tabbatar da za a yi aikin Allah shi. Imamu Malik, al-Imamu Malik, wato mutum ne wanda ya dan fara kasuwanci, daga baya kuma sai karantarwa ta rinjaya kai ne, sai ƙyale kasuwanci, sai aka waye gari duk da na cin abinci ya buwaye Imam Malik. To akwai Allaisu yana Misra, abokin shi ne, suna muzakara tare. Ya Malik yakan je Misra inda yake su yi muraja'a ta ilimi, shi ma Laisu yakan zo inda Malik su yi muraja'a ta ilimi. Kai har ma suna cewa Laisu ya yi Malik sanin fiqh. Sai dai shi Laisu bai da ɗaliban da sun ka daga daraja ta, kuma harkar kasuwanci ta ɗauke mai hankali. Don haka sai wata rana Imam Malik ya rubuta ma Laisu takarda, yake ce mai lalle za mu bar harkar karantar wannan, don jama'a sun samu na ido, mu ma za mu fada a kasuwa kamar yadda kowa ya fada. Sai ga Laisu ya aiko mai da takarda, yake ce mai a'a, don kun ɗauki wannan hidima ne wa addini, mu muka je muka na kasuwanci. In ko kun ka ce za ku bari ku shiga kasuwa, to mu ko za mu bar kasuwa mu dawo mu yi wa addini hidima. Me ya faru daga nan? Sai ga Laisu duk shekara sai ya aiko wa Maliku da dinari 100,000. Dinari 100,000, ka je ka yi lissafi kaga adadin waɗannan kuɗi duk shekara. Imam Malik da ya rubuto takarda yana godiya akan ihsanin da ake masa, sai Laisu yake ce mai ina ya dullu, wato Laisu ya amsa mai da wata magana wadda take nuna tawalu ta Laisu da son da yake ma malamai. Ga abin da yake cewa: inna ma hadha shay'un yasir, abin da muke aiko ma duk shekara ba wani abu mai yawa ba ne. Wa antum ahlul ilmi, ku malamai ne, alladhina yuqtada bikum, waɗanda ake koyi da ku. Wa mal malu illa khadimun lil ilmi wa ahli, duk dukiyar da muke tarawa muna tara ta ne domin mu yi muku hidima da ku da masu ilimin baki ɗaya. Ya ƴan uwa, kurakuran da malamai suke aukawa a ciki, mu sani ba masumai ba ne, muna faɗi muna nanatawa. Don haka bai halatta mu yi ji daɗi don malami ya yi kuskure, kuma mu sa wannan kuskuren wai abin tattaunawa a majalisunmu, wasu ma su ɗauka suna yadawa a kafafen sada zumunta na zamani. Allah maɗaukakin sarki yana hanawa, ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, domin yada kurakuran malamai da kumyatar da su yana daga cikin wato nisantar da mutane da gare su. Duk lokacin da kuma aka wuce kuskuren malami, to duk abin da zai karantawa daga Qur'ani ko hadisi wanda da ana yadda in ya karanta, to yanzu in ya karanta ba za a yadda ba. Ina tuna wannan uwa yanzu haka yana tare da ni, yake cewa akwai wani gari da wani yake faɗin lokacin da yake sauraron huɗuba daga wani malami, to duk lokacin da ya saurari huɗuba zai amfani da ita, amma daga ran da an kawo mai kuskure ne, daga ran nan sai ya daina ganin kima wannan malami. Kaga aibin faɗin kurakurai kenan, kana dakatar da da'awar Allah, kana dakatar da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Addinin mu nasiha ne, ana iya malamai nasiha. Ya ake musu nasiha? Ana musu nasiha ne a ɓoye. Ka je wurin malami, in kaga kuskure ne ka ce malam na zo yi maka nasiha ne. Dan Allah wa ya taɓa malamin shi haka? Mafi yawancin mu sai dai mu zauna muna tattaunawa dangane da kurakuran malaman mu.
To an ce ma ba su kuskure tun farko, wa ya ce ma masumai ba ne? In ka ɗauka cewa sai malaman ka sun zamo ba su zunubi sannan ka zauna da su, don girma Allah, duk malaman da a cikin garin Illela ka koma hulɗa da su, domin wallahi ko ka so ko ka so sai su yi ba daidai ba. To me ya dace? Lokacin da suka yi daidai ka yaba musu, lokacin da ba su yi daidai ba ka same su ka yi musu nasiha kamar yadda suka yi ma nasiha, amma ka yi ba daidai ba. Ya ku yan uwa, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane lokaci, musamman wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Mu tuna cewa wannan rayuwa mai karewa ce, kuma za mu shirya abin da muka aikata tun ranar da aka kai mu a cikin kabari, uwa uba in an tashi alkiyama. Ya Allah, muna roƙonka ka sa ka gafarta mana kafin mu mutu. Ranar mutuwa Allah ka yahi muna, bayan mun mutu Allah ka yahi muna. Allah ka sa mu ji daɗin kwanciya cikin kabari fiye da yadda muke jin daɗi a wannan rayuwa ta duniya. Allah ka sa in mun tashi alkiyama, duk tsoron da ake haɗuwa da shi a farfajiyar alkiyama, Allah ka kare mu. Allah ka sa aljanna ta kasance makoman mu. Ya Allah, ya muci da hirgitsi da rikita daban-daban da suke faruwa a wannan rayuwa, Allah ka aminta da mu da gare su. Ya Allah, ka yadda da wannan ƙaramin hukumar mulki ta mu ta Illela. Ya Allah, ka yadda da wannan jiha ta mu ta Sokoto. Ya Allah, ka yadda da arewacin Najeriya. Masu tasan mu da hankali, Allah kana ganin su. Allah, in akwai gyara tare da su, Allah ka gyara su, ka ba su gyaran su ya Allah. In babu, ya Allah, ka yi mana maganin su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum.